Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin tarbiyya a yau, wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa, wanda ni Rashida Adamu Muhammad zan gabatar. A yau maudu'in namu zai mai da hankali ne akan sabuwar shekarar Musulunci wanda ke kamawa a yau Laraba, wato 1 ga wata na shekarar ta 1445, wanda na san yawancinmu mun sha'afa, ko kuma in ce muna sha'afa a duk lokaci irin wannan na kalandar Musulunci da ke kalandar Musulunci ke sauyawa. To amma kamar yadda muka sani dai, al'ummar musulmi na fara shiga watan Muharram ne a kowace shekarar Musulunci a matsayinsa na watan farko, wanda kuma yake da wasu ƙeɓantattun ayyuka na ibada da tarihi. Faɗar Sarkin Musulmi mai alfarma Sa'ad Abubakar na biyu ya bayyana yau Laraba a matsayin rana 1 ga wata na Muharram, wanda ta yi daidai da 19 ga watan Yuli ta 2023, da kuma sabuwar shekarar Musulunci ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Kalmar Muharram, wanda Larabci ce, na nufin wani abu mai tsarki ko kuma wanda aka tsarkake. Saboda haka idan aka haɗa kalmar Muharram da kalmar shaharu, wato wata wata da Hausa, tana nufin wata mai tsarki. Malamai sun ce Allah da kansa ya jingina wa kansa sunan watan a wani hadisi. Watan Muharram na kamawa ne da zarar an yi sallar layya ko kuma idan idin babbar sallah a watan Zulhijja, inda musulmai ke yanka dabbobi irin su raguna da shanu da raƙuma domin ci da kuma taimakawa mabukata. Amma yanzu bari mu lissafa waɗannan watannin dalla-dalla kamar haka: Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Thani, Jumada Ula. A cikin waɗannan watanni 12 da ake da su a kalandar Musulunci, akwai huɗu da ke da alfarma ko daraja ta musamman, su ne kamar haka: Rajab, Zulƙida, Zulhijja da kuma Muharram, wato wannan da muke ciki. A siyasance wasu ƙasashe na ɗaukar wannan rana da matsayi, har sukan bayar da hutu a ƙasar saboda kamawarsa, kamar a Masar da Jordan da Kuwait da Qatar da sauransu, kamar dai yadda jihohin Kano da Oyo suke bayar da hutun don wannan ranar. A nan Najeriya ƙungiyoyin addini sun ɗauki lokaci suna kiraye-kiraye ga gwamnati ta mayar da wannan rana ta hutu kamar yadda ake yi a farkon shekarar miladiyya. To madalla, a nan za mu dasa aya, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin sashen Hausa Kaftan TV, ni Rashida Adamu Muhammad nake cewa ma wani shirin, sai an jima.